الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أمة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعب بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله من أول الله تبارك وتعالى ديننا من إرم وانا رانا من البركة تبا ورانا سام Laraba kenan. Yau muna 11 ga watan al-Muharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ce daidai da 17 ga watan bakwai miladiya 2024. Cikin wannan littafi na fiqhu musamman a mazhabar Malikiya, littafin Izziya, za mu tashi kan shafi na 191, babi na 8, wanda yake magana akan wani abu daga aure. Idan wani abu zai ce don matsalar shi gidan aure gida ne na kanikancin masana'antar kawo ɗan adam duniya. A gidan aure ake kawo ɗan adam duniya, shi kuma ɗan adam wakilin Allah ne. In ya zo duniya so ake, tun da an ce halifar Allah ne, asali baban halifar Allah ne, inni ja'irin fil ardi halifa. Ɗan adam duk yanda za a yi in ya zo duniya ya rayu ƙoƙarin riƙe wannan halifanci, kawo wa duniya ci gaba, kawo wa duniya maslaha, kawo wa duniya zaman lafiya, kada ya zama wakilin shaɗan. Eh, kada ya zama wakilin shaɗan. Barna da rigima da kashe-kashe da zace-zace da tashi hankali da abubuwa, a ɗan adam ya zama wakilin Allah. To gidan aure yana daga babban ɗan yatsa in ba kai ba kaɗi wajen taka rawa wajen kyankyasar halayyar ɗan adam. Wani abin ɗan adam in ya za ta kaka da babansa aka yi, da ya ɓata mara ya ce babansa aka yi, in ya tare ka a kasuwa ya ci mutunci kaza kaza, ka ce mahaifiyarsa haka take. To kaga shi kenan, kaga wani an gaya ma inda aka ganka so shi haka. Sai nadiran wanda ko da iyayensa lalatattu ne, wani sai Allah ya canja shi ya zama na kirki. Amma dai abin ya a kirkar da san ji manzon Allah a wajen hadisinsa da yake in za ka aure, ka aure ɗaya kai binciken ɗaya kirki yan mutunci, saboda jijiya bibiya take yi duk daren daɗewa. Wani lokaci ɗan buzuruwar akuya ko bai gashi a ko'ina ba sai ya yi a katara. Haka ba haushe ce yau ga ɗan buzuruwar akuya ko bai gashi a ko'ina ba zai yi a katara. Mala wani Hausa ce wannan, ka dai gane buzu, ka san buzuruwar akuya yi me sai me alamar ta? Ba a lalace ba ne, gashi ne gefe da gefe, an gane nan bizir-bizir za a ganta a wajen cinyoyinta, nan ne take bizir-bizir. Eh, ya ce ko bai gashi a ko'ina ba zai yi a katara. To saboda haka idan mutum ya yi mummunan abu, zai ce to ake bai gane shi ba, ai babansa kaza ne. Kaga gidan aure ne ake komar da mutum, ko mahaifiya ake mayar da mutum abin da ta haifa ko abin da uba ya haifa. Haka idan mutum ya zo zuciyarsa fes, ya ɗauka ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, yi ƙoƙarin dasa wannan, ya kafa wannan, wanda ka gaba da wanda ya san tarihinsa na iyayen sai Allah na kaɗan ka gani, ai ubansu fiye da haka ne. Wannan shine abin da aure yake nunawa. Lallai duk yadda za a yi mutum ya zama wakilin Allah a duniya, kada ya zama mai barna. Je.
الباب الثامن.
Babi na 8.
في شيء من مسائل النكاح.
Cikin wani abu zai tattauna na daga matsalolin aure, wani abu fi shay'in, ana ce fi shay'in don shi aure ya yi har ƙarshen rayuwa. Eh, shi ne yake taka rawa daga aure zuwa aure, daga aure zuwa aure.
والطلاق.
Da kuma mahukuncin kisan saki, ba kisa ba, kisan aure ake nufi saki. Saki in dugu-dugu ta kama an ta zama dole sai an yi sakin, sai a yi. An sura ce guda Allah ya saukar, suratul talaqi.
Amma kaga ba suratul nikahi, amma Allah ya kawo suratul talaqi, sai dai ayoyin aure din fanki huma qabalakum min an-nisa'i cikin suratul nisa'i, amma suratul talaqi Allah ya kawo ta saboda zai iya yiwuwa musulunci bai yarda idan mutum ya aure takalmin kala ba, ba sauran wasu addinai da za a ce mutum ya aure ba saki ba. Don kawar makiyar kama da dinga gallaza ma, da dinga gallaza maka, kaga akwai lokacin fita. Na'am.
Amma nikahu.
Shi nikahu.
Fa ma'anahu fil lughati.
A lugha ba istilahi ba.
Dukul shay'i fi
Shigar wani abu bi wani abu. Kawai yanzu da za ka samu tsakuwa danna ta cikin ɗanyen sabulu, za ta tsaya ko za ta shige? Za ta tsaya a waje ko za ta shige? Za ta shige. To wannan tsakuwar ta auri sabulu shine a luga. Danna wani abu cikin wani abu shine nikahu, naka abin da ya shiga cikin wani abu, abin da ya shiga cikin wani abu shine nikahu. Shine zai kawo nakatil asatu a babul ibil, tsakuwa ta auri ta muka raƙumi saboda ya taka ta makale. Shi aure shi ne kawo ɗin, ko bacci ya shiga ido, ko tsakuwa ta shiga sabulu. Eh, to shi za Qur'ani sai ce azani la yankihu illa zaniyatan an yi daga ta mazinaci bai taɓa aura ba sai mazinaciya. Wa zaniyatu la yankihu illa zani aw mushrik. Mazinaciya ba wanda zai aure ta sai mazinaci ko mushriki. To wannan nikahul luga Allah yake magana, ba na shari'a ba, ba na istilahi ba. Nikahul luga shi mazinaci babu wanda zai aura sai mazinaciya. Abinda ake nufi, mazinaci babu wanda zai zina da ita sai wanda ta zama mazinaciya. Mazinaciya babu wanda za ta yadda wani zina da ita sai mazinacin. Ita haifar wancan ba mazinaciya ba ce, wannan ba mazinaci ba ne, amma sai ga shi kuma sun haɗu. To ai sannan suka zama, ai in dai sun yi zinar ai sun haɗu, kowa mazinaci ne. Sai Allah ya ce wa hurrima zalika alal mu'minina, kuma an riga an haramta wannan ga mu'mini. In kaga mutum yayi zina to a lokacin ba mumini ba ne, yana nan ordinary musulmansa, amma imani kan babu. Mumini baya zina a lokacin da yake imani, sai an sunce imaninsa sai ya zina. Ya gani kawo kenan na luga Allah kenan. Shi sa wasu da ba su fahimci alkur'ani ba sai suke cewa yanzu da mace za ta gama daduro, ta gama karuwanci, ta gama sheƙe ayarta, ta gama tambelanta inda ake tambele, ta hayayyafa, sai kuma bayan ta tuba Allah ya jefa mata shari'a, za ta iya zama waliya ma nan gaba. Yi, ina ruwan Allah, naka ne abun? Na Allah ne. Shi sa masu saran tauri yan gabo a addini ba su da rahama a cikin zuciyarsu, ba su da rahama a wa'azinsu, ba su da rahama a bakinsu, ba ruwan Allah. Sai ya ba ta shiriya, da ta shiriya a hannun wani bawan Allah. Bayan ta gama tambayelarta, shi kuma malami ne masanin Allah, na Allah, ya kace zai aure ta, sai ya aure ta. Shi kuma malamin bai taɓa zina ba, sai wani zai ce wannan aya, ai azzani la yankihu illa zaniyata. Ai tun da kiga wannan malamin ya auri wannan matar to mazinaci ne. Ba ka Allah ya ne wancan zina ta luga su kai. Wancan ne ka la yankihu hadin ne ka huɗu na luga ne, shi ne abin da wannan karatun yake nuna. Kuma zai iya yiwuwa mutum ya gama sheke ayarsa ya zama ɗan iska mazinaci lalatacce, daga ƙarshe ya auri waliya kuma. Shi lalatacce ne, an gane a yi, kuma sai ya auri wadda ba taɓa zinan ba. To alaƙar Allah ce wa azani ya filan kiwa wa zani lan kiwa illa zaniyatan wa zani filan kiwa illa zanin a mushrik. Sai ka ce ai zina ta yi, ai lalatacce ce, shi sa Allah baya haɗa aure sai mazinaci da mazinaciya. To ba auren istilahi ake nufi ba. Wato a taƙaice dai jima'i nan ake nufi kawai. Yanzu in za ka fassara wancan aya, Mazinaciya duk wanda kaga yayi zina da ita, to da mazinaci ne, bai taɓa yi ba, to yanzu ya zama. An gane? Amma ne kawo ba ma'ana wa fil lugati dukhulu shay fi shay, shigar wani abu a cikin wani abu.
يقال نكحت الحصى.
Ana faɗa da lugar Larabci, a tsakonkwani sun auri huffukan raƙumi, shafukan raƙumi, hasfaf kofi, kamar kofatar da shi ba kofato ne da shi ba, shi shan zoba ne da shi ba kofato aka masa irin na jaki, irin na doki, irin na alfadari ba. A'a, Allah ya hayya a raƙumi ne dan tafiyar sahara kur, dan tafiyar sahara, shiga yashi, shiga zafin rana, sai Allah ya kera shi a nan. Awala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Hikimar da Allah ya zuba a cikin raƙumi, iyaka iliminka kawai, iyaka iliminka.
ونكح النوم العين.
Bacci ya auri ido, kaga ya shiga ido kenan. Ana faɗa haka a Larabci.
وفي الشرع حقيقة في العقل.
Amma a shari'ance haƙiƙa wajen kullawa ne.
مجاز في الوضع.
Majazi a wajen tawo, wato a shari'a auren yana da haƙiƙa, yana da majazi. An gane yayi haƙiƙarsa, a zo a ce an ɗaura aure, ga wali, ga shaidu, ga sadaki, ga siga, an ɗaura aure. Wannan shine haƙiƙar aure. Amma majazinsa, majazan sai an tara, sai an yi tarayya, shine majazi a wajen wato taku. Sai malaman buki suna kiran sa taku, tarawa kenan.
وقال بعضهم.
Sashin malamai sun ce,
قال مالك.
Imamu Maliku ya ce,
النكاح مستحب.
Aure matsayinsa dai mustahabi ne. In ka buga ka buga bai samu bakale. In mutum ba shi da sha'awar mace kwata-kwata, ba shi da sha'awar komai, kuma ba zai iya riƙe ta ba ko to barinsa shi kenan, inda za mu tsare ne.
واختلف فيه في زمان.
Amma an yi saɓani, tunda Annabi ya ce annikahu sunnati, man ragiba an sunnati wa laysa minni. Aure sunna ta ce, wanda ya kyamace sunna ta, to ba koyarwa ta bace. Ba Annabi ya kori mutum ba ne ya zama kafiri, a'a, ba koyarwa ta bace ga ce ba ruwanka da aure, matuƙar Allah ya sa ma sha'awar haka. Da malamai sun kasa shi a cikin matakan shari'a, akwai wanda zai zama wajibi, akwai wanda zai zama sunna ko musahabi ko makaruhi, ko wanda ma auren sa haramun ne. Shi auren nasa yayi din haramun ne, ba shi da abin da zai ciyar ya shayar, ko ba shi da ƙarfin biyan buƙatar iyalan na wajen tarawa da aure. Wannan barinsa shine aula.
واختلف فيه في
An yi saɓani akan cewa zai zama mustahabi a zamanin nan namu.
وقال بعض
Sashin malamai suka ce,
تركه والاشتغال بالعبادة.
matsalolin rayuwa sun yawa, yana bin Allah kuma ya auren, idan ya shiga haƙula'i, kawo kawo za su ga bar Allah, ya bar auren ya shagalta da ibada kullum. Mukafata adamul qiyami, yana jin tsoron ba zai iya tsayawa a haƙƙin iyalan, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, ko ya addini, biyan buƙatar aure ba, biyu buƙin zaujati. To al-ishtighal bil ibadati afdal dinka ne, ba haka ya shagalta da ibada ya bi, shine al-ishtighal bil ibadati afdal, shine ƙarshen karatu. Shagaltuwa da ibada da kin yin auren ya fi, saboda ne ce makafata adamin qiyami ko bi hukukin zaujati. Amma in dai zai iya ciyarwa abin da ya samu, shayarwa abin da ya samu, tufatarwa abin da ya samu, gurin zama abin da ya samu, koya addini, biyan buƙatar ta aure, to wannan kuma shine abu gari. Domin idan kana da sha'awar da in baka yi auren ba za ka koma zina, to wannan kuma ba zai zama sunna mu'akkada a kanka, ko ma ya zama a cikin haƙƙin farilla.
وقال بعضهم.
Sashin wasu malaman suka ce kai,
التزوج أفضل.
Gaskiya yin aure ya fi. Ga nan dai abin ai an dawo. A yi aure ya fi. Saboda akwai biyan bukatun rayuwa a ciki. In kana da mace musamman tana son ka, ta zama yan canji, gyara ma shimfiɗa, yi ma abinci, a tanadar ma, a biya ma buƙata, a gyara ma yaranka, a tsare ma gidanka, ka yi mutunci ka shekaru. Ma mutum duk shekara za ta yi ba shi da aure ai. Ga ka kamar an rage ma daraja ne. Idan nan dai malamai suke ta magana. Ko da dai kullum ana cikin ɓancin rai wa alhalin rayuwa, dai sadaka kake bayarwa ko da ba a gode ba. Ko da ba a gode ba. A za ka ci. Za iya ba su masu ce su da gode. Dan wannan
ويجتهد في الحلال.
Duk yanda za a yi ne wa matarsa halal, duk yanda za a yi, ka tabbata da halal za ka ciyar da ita.
ما قدر.
Ya ikon ka, ba ka za ka kawo cewa ka yi buga-buga. Ila ila ne, ai baki muke magana. Ko ɗan dabaru haka, an tashi ba shi ka je gurin mai shinkafa zuba mun nan, ya zuba, ka ne manja akwai shekaran ya gaba da dare, kamar kana motsa hannu, amma da niyyar wani kalamu za ka kai. Ka yi gaba, kai na maki da ba kamar a jima ka bu zo ka zuwa kasu. Sai na ina ne, sai na kuma ba san ne ba. Sai za mu ja, kai bi Allah na shekaran jiya na zo kaza kaza, abubuwa kan sai rayuwa, na shagalta, a je kuma ka da kokobo ne. Ga kuɗinka, ga kuɗinka, ga kuɗinka. Eh, shine annan shari'a ta ce. Wato, wai shahidu fil halal ma qadara. Gwargwadon iko ga kace da matanka da halal da iyalanka. Fa in lam yajid, an buga an buga ba halal.
والمتشابه.
A shiga mutashabi rayuwa. Sai ka tambaya wani wuri ga wannan, sai da bai na ka samu halal kai ba a haka. Kai ka tafiyar ka. La ta sa alwa an ashiya an tubu da lakum tasu'ukum. An gane ai. Yawa mutashabihu abin da yake haram haram halak halak. Haram haram halak halak. Ka dai ubar kawo mai gida ana saka da alheri amin. Ita ba ruwanta. Haka ake yi. In halal ɗin ba ta samu ba. Kuma yanzu ma mutashabihin ya fi yawa. Garba kalla. Wala mutashabihin ya fi yawa. Mutashabihin ya fi yawa. Kana ƙarƙashin wani mutum babba yana rabon alheri, amma kai sai sa ma ɗan ƙaramin albashi. Ɗan ƙaramin albashi ya samu. Yana ɗan baƙin cikin karayu sai ba ka buwa na shinkafa wai ka kai wa wasu. Kuma gidanka ko fili ba. Eh? Kaga a nan ai kai a ba mutane. Alayi halin ma ba wasu da yake a ba mutane. A ba mutane mabukata. Ba zai ga yadda dai ba. Manil mabukaci al'ana. Anta. Na ce a ba mabukata ga yaya. Ta iya ɗiba a ciki. Ba ba koyawa nake ba. Yawa bayani ne ke yi. Fiƙihu ne a hannuna. Su malaman fiƙihu malaman shari'a ne. Dalla dalla za su ma. Sufi ne zai ce a hir. Sai na Abubakar ya ci abincin da wani yaron sai ya kawo masa. Ai mana da hadisa. Sai na Abubakar yana da wani yaro bawa ne, sai na Abubakar ya yanka shi. To kullum sai na wannan bawan yana kawo sai na Abubakar abinci ci. Ran nan, amma idan ya kawo sai na Abubakar ya ce a ina ka samu halacce, a ina aka a ina aka a ina aka ran nan sai da aka kawo abincin ya gama cinyewa. Sai wani ya ce baka tambayan bai, sai ce aka yi. Sai ce wannan abincin kafin musulunta can a jahiliya ni boka ne fararre. Na yi wa wasu mutane bokanci kuma ya ci, ba su biya ni ba. Amma wannan da na gaba da su a kasuwa suka biya ni, da su ne yau ce bana. Take sai na baka yi zama ka hannunsa a baki, ya ama da ni. Yanzu kai yanzu aka ce mutu sha biya a yanzu irin wannan dalla dalla din ina za ta kai ka. A yau Tinubu ya ban tiriliyan da ya karɓa zan. Ya so sauran talakawa in ce koma kowa ya tara. Kun yi Allah ya rabar da ni, ni ba ne ka ban a gani. Kuma abin a gani. Allah na gaya maka. Ba kuɗin Najeriya ba ne? Sai in tawili ce ni ma ɗan Najeriya ne tun farko. Eh, yawa. Shi ne ai tuni wani shehin malami yake cewa a irin wannan lokacin ba a tambaya. A irin lokacin. Amma idan mutum ya kai inda zai tambaya ɗin matsayi ne nasa.
Maula ba halal ba ce asala, amma irin wannan lokacin ba a haramta ta. Da ka ji dugu-dugu yi ta mutuwa za ka yi, mushe ma ka ce ka ci. A cikin sahabban annabi akwai wanda suke wa annabi alƙawari, wallahi ba za su tambayi kowa komai ba. Sahabban da aka yi haka da su, wasu suna cewa mun ga wani mu ma ko tsabgarsa ce ta faɗa a ƙasa daga kan raƙuminsa ko doki, baya cewa mai komun, sai ya sauko ya ɗauka da kayan, saboda sun yi alƙawari ga annabi ba za su tambayi kowa komai ba. Amma shi annabi da yake mai koyarwa ne, shi a rayuwarsa ya tambayi wasu. Idan gidan sai na bakar ya ce akwai abinci, muna da hadisin. Idan gidan sai na Umar ya ce akwai abinci a nan, kaga gudu dama tsayawa dama. Shi annabi all round ne, saboda kada wancan matsayin su daban. Yanzu a ce kai kawai ba za ka roƙi kowa komai ba, to ba daidai ba ne. Ko ka ji mu mun ce ba ma bara, ba ma maula, ba ma kaza, ba ma kaza, ai akwai masu taimaka mana, ba ba haka ba ne? Yanzu ni ai mutane ba za su haɗa kai da ni ba, saboda ni akwai masu taimako na, akwai masu taimako na, mutanen da muka raina dan zatin Allah sun tsaya sun yarda ni uban su ne, ba za bari na cikin matsala. Magana ta Allah kuma na gode. Amma aka zauna kai baka da kowa, baka da komai, mutuwa za ka yi? Ai dai yake da ana a guri ko yaka yawa. To mataki ne na rayuwa. Shi sana nan aka ce mace shafi aure an riƙe, in an buga an buga, daga dawo ka ji kunya ba komai. In akwai mutashabihu mutashabihu, kai ka yi tsuntuwa, an ce hakki ne a cigiya, ko ba haka ba ne? Kana cikin tafiya sai ka tsinci 500,000, shari'a ta ce cigiya za ka yi, kuma can a gida cigiyar ka ake. To in kai aula, kai ji tsoron Allah, kai cigiya, shi kenan ka ji tsoron Allah. In kuma Allah ya kai jaraba ka kawai mutum yana ta nawa ne kaza kaza, ya ba da hujjoji kuma na sani kawo irin ko kawai ya bari ko kawai ba ka ba, sai Iblis ya ce to ai kai ai gaya maka kai kamar da zai zo riga ka kai da na sani. To dai alayi halin yan uwa, a nan karatun nan da wanda yake ji yanzu da wanda zai ji nan gaba ya danganta. Gudu dama, tsayawa dama. Alal musi qadruhu wa alal muqtir qadruhu, harkar ce da iyalai. Na'am.
والنكاح بمعنى الوطي لا يجوز في الشرع إلا بأحد أمرين.
Lallai takun mace tarawa da ita da ma'anar nikahi, shine nikahu da ma'anar ai jima'i da mace ne nikahi, la yajuzu, to nan bai halatta ba fi shari'a illa bi ahadi amrayni, sai da ɗayan abu biyu. In kaga ka tara da mace matsayin ta halatta gare ka da nikahu, baya yiwa sai ɗayan abu biyu, ba na uku, ba na uku. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin.
عقد نكاح.
Daura aure.
أو ملك.
Ko kuma baiwar ce da kasa sai wata kai a kasuwa lokacin bayi kenan. Lokacin da ake magana bayi, ka iya zuwa kasuwa ka sai baiwa, zo baiwa ka ce.
لقوله تعالى.
Da faɗin Allah.
والذين هم لفروجهم.
Su ne waɗanda masu kiyayewa ne ga farjinsu.
إلا على أزواجهم.
Sai iya matayensu na aure da aka kulla aure.
أو ما ملكت أيمانهم.
Ko abin da hannunsu ya mallaka na bayi. Ba inda hum gairu malumi na su ba ababen zargi ba ne.
والأول. والأول.
Na farko.
له أركان.
Shi ɗaura auren yana da rukunai guda huɗu wanda gobe za mu ji su. Yau ba lokaci. Yau gobe za mu ji rukunan aure guda huɗu insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inda na yi wani.